A'a.
Sannun ku da fitowa.
Hakin tashi?
Na tashi.
Eh, ta tashi tun ɗazu har ma mun gaisa ko?
Eh, na tashi.
Kaga a haka sai ka taya na aiki cikin kwanciyar hankali ba tare da kowa ya gane ka ba.
Gaskiya ne uncle. Ai na ji daɗi da ka fito da wannan dabarar.
Haka ne fa. Kai ko ba dole ba. Amma irin wannan zaman da kake na watan tsawon watanni, ai kai ma ka fita ka ga gari, gari ya ganka. Mu je.
Salamu alaikum. A'a.
Alaiki salam.
Habibullah, yaushe ka dawo? Shine ko ka tashe ni?
A'a. Ai na dawo lokacin da na saba dawa. Kuma sai na tadda duk kun yi bacci. To ba na so na katse ki ne mafarki na da kike yi.
To ai sai ka biya ni kuɗin mafarkinka da ka bar ni da shi.
Allah ko? To ai na san duk abin da zaki ce kuɗin baya wuce ₦10.
Me yasa kai saurin riga malam masallaci? Ai ka bar ni in tambayi abin da nake buƙatar tambaya.
To shikenan, na baki dama. Faɗi duk abin da kike so.
A'a, ba yanzu ba, sai lokacin da za ka yi bacci.
To shikenan. Au, kin ga na manta ban tambaye ki baƙuwa ba.
Baƙuwa ta yi aiki ta gaji, ta shiga ɗakinta ta kwanta.
Ina fata dai ba aiki kika sa ta mai wahala ba.
Ha ba dai, aikin me zan bata mai wahala? Ita ɗin ma fa jaruma ce.
To shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Allah dai ya sa ba sallama da na ce sa kika katse sallah ba.
A'a, ba sabon abu ba ne in kai ƙarfe 2 ban yi bacci ba. Tun ɗazu na idar da sallah, yanzu lazumi kawai nake.
Allah sarki, Allah ya sa ma shinku.
Amin, ai ko ke zaki iya. Addu'o'i ne suna da yawa a kaina.
Ba na son in fita ban yi ko guda ɗaya daga cikinsu ba. Shi yasa na zauna.
Tabbas kina da dalilin zama a cikin ɗaki. To, Ubangiji Allah ya ba mu ya taku, ni ma ina son in dinga yin ƙoƙarin nan amma sai bacci ya riƙa ɗauke ni.
Allah sarki, gaskiya ne, kuma suna da kyau saboda suna ɗaya daga cikin ɗabi'un da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu ringa yi safe da dare. Bai kamata kina sakaci da hakan ba.
Insha Allahu zan zama jaruma. Zan daure in dinga ƙoƙari ina yi sosai. Dama na shigo ne in duba ki, na ga tun da na kawo ki ɗakin nan ban shigo na duba ki ba, sai kuma na ganki kina sallah, alhamdulillah.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da damar da kika bani.
Haba, me na godiya, ki daina mai da kanki bare, ke far gidan nan ce. To, bari in baki ko?
To, sai an jima.
To. Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Murmushin nan na menene kike haka?
Wallahi in faɗa maka, tun da nake hankalina bai taɓa kwanciya da wata mace kamar Hanan ba.
Me ya baki wannan tabbacin? Me kuka yi haka da har ya ɗaura ki akan wannan tunanin?
Tana da tarbiyya, tana da kyawawan ɗabi'u. Zamanmu da ita akwai alheri sosai.
Duk a kwanakin da ba su wuce jiya zuwa yau ba, har kika yi mata irin wannan fahimtar?
To ai ita ɗabi'a danshi ce, halin mutum kuma iska ne. Ka sa a ranka duk inda kake halinka zai bayyana. Wuyarta ka ɗan samu wasu 'yan lokuta da mutum, to halin shi da tarbiyyar cikakken halin shi zai bayyana.
Kin fi ni gaskiya a wannan lamarin. To Allah ba mu ikon zama da ita cikin aminci da lafiya har kafin ta koma gida.
To, amin summa amin. Mu shiga ciki, na ga ka kawo jaka.
Sa wannan fridge.
To.
Abu a duhu, abu a duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi shiru.
Datse miki
Suwaye ku?
Kuma su wane ne mu ba shi ne mai muhimmanci a gare ki ba. Mu dai ba barayi ba ne, ba kuma 'yan fashi ba ne. Idan ma mun ce mu barayi ne ko 'yan fashi, amsa ɗaya zaki ba mu. Nawa kuke so? Babana mai kuɗi ne, zan ba ku. Ba wannan ne ya kama ba. Abin da ya kama wani muka zo nema. Ridwan, ina yake?
Bai Ridwan ni ban san shi ba.
Kai.
Hey.
Wallahi kai baka da dama. Habibullah, ka ji ko?
Kamar motsi nake ji a falon nan.
A'a, ba motsi kaɗai ba, kamar muryar Hanan fa nake ji. Ina za ka? Ina za ka?
Ina zuwa mana.
A'a, dan Allah ina za ka je? A'a, dan Allah dan Annabi kar ka fita ko ina.
Baƙon mu ce fa, in wani abu ya same ta me za mu ce?
To kai idan wani abu ya same ka fa?
Ba abin da zai same.
A'a, Habibullah! Dan Allah kar ka je.
Ridwan.
Ni ban san shi ba.
Ina yake?
Ban san shi ba.
Okay. Forget. Ba ki san shi ba.
To bayan Bayan abin da kika faɗa, su ne suka ce miki?
Sun tambaye ni ina Ridwan. Na ce musu ni ban taɓa jin sunan nan ban ma san shi ba.
Subhanallah, ashe abin har ya kai haka. To Allah ya kiyaye gaba.
Amin summa amin. Amma ki haƙuri, yanzu na gano dalilin yin hakan. Kuma insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba.
Na firgita na ruɗe sosai. Ban taɓa ganin haka ba a rayuwata. Kuma suna jin fitowarka sai suka gudu. Ko sun yi tunanin mata ne kaɗai a gidan da suka ji muryar namiji sai suka gudu.
Ina tsammanin haka ne. Kai, amma dai akwai matsiyata.
Sista, wallahi na tsorata. Ina jin tsoron kar wani abu ya zo ya same ku a ce ni ce.
Kin ga, kada ki damu. Ki kwantar da hankalinki, mun san dalilin haka.
Ko menene dalilin haka? Ku yi haƙuri, na cika tambaya.
A'a, kar ki damu.
Dole ne ta damu, don tana buƙatar sanin dalilin. Wato dalilin dai Ridwan ne, kuma insha Allah komai ya zo ƙarshe.
Ta yaya?
Ina buƙatar gayyatar mahaifinsa don ya san halin da Ridwan yake ciki.
Yanzu kai har kana da cikakkiyar damar da zaka iya gayyato mahaifinsa don ya zo ya ga halin da yaronsa yake ciki? Kana da tabbacin ya shiryu?
Ya shiru, idan ma bai shirya ba, dalilai da dama zai sa a sani. Kin ga kada garin kare rayuwarsa mu mu rasa tamu.
Na lura kamar shiryuwar Ridwan saboda ana neman shi ne ido rufe a duniya.
Duk da haka ya tabbatar min da ya shiru. Ni ma na samu shaidu da dama da suka bani damar yadda da haka.
Kamar wa'yanne?
Ridwan a sanin da na yi masa baya ƙarya. Domin duk abin da yi kai tsaye yake sanar da mahaifinsa. Idan kin ga ya ƙarya sai dai a wajen 'yan mata. Baya iya barin shaye-shaye, amma kin ga Ridwan ya canza. Kin ga ko akwai canji a wajensa.
Eh tabbas, akwai alamun kana da dalilin kiran mahaifinsa.
Kin ga mahaifinsa ya ruɗe, ba shi da lafiya a rashin sanin inda Ridwan yake. Na tabbata ba ƙaramin farin ciki zai yi ba in har ya samu labarin inda Ridwan yake.
Abu a duhu, abu a duhu.
Salamu alaikum. Na'am? Ina jinka. No, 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 no. Wallahi shakka babu. Kunnuwana sun daɗe ba su taɓa jin albishir kamar wannan ba. I'm telling you, my brother.
To ai na ƙi na sanar da kai ne kamar yadda ya roƙe ni. Ni kuma dama so nake na baka labari mai daɗi kamar yadda nake gaya ma a yanzu.
I'm telling you, my brother. Kunnuwana sun daɗe ba su ji albishir mai daɗi kamar irin wannan ba, Habibullah. Na gode. Sanar da ni ɗan uwana. Dan Allah sanar da ni. Ƙila zai rage min raɗaɗin da na daɗe ina ji yaron nan baya tare da ni.
Ridwan ya yi min alƙawarin daina shaye-shaye. Ridwan bai da wani buri sai na ganin ya canza rayuwar shi ta koma kyakkyawar rayuwa. A daina yi masa kallon mutumin banza, a koma yi masa kallon mutum na gari.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Thank you very much. Wallahi ka iya albishir, Habibullah. Na ji daɗi kuma na gamsu da yadda na san ka. Kai, na gode ya Allah da ka zama ɗan uwa a gare ni.
A to shikenan, ba matsala yaya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Thank you very much. Wallahi ka iya albishir, Habibullah. Na ji daɗi, na ji daɗi da na same ka ɗan uwana. Na ji daɗi, ina alfahari da kai.
Sai ka zo.
No, no, let me just tell you. Ba a gobe ba, a yanzu ga nan zuwa zan bar Jos in shigo cikin garin jihar Kano. Thank you very much. To shikenan. Thank you very much. Na gode.
Alhamdulillah.
Maganin ka sha.
Oh, alhamdulillah. Daga yau ba zan ƙara ɗaukan wannan maganin ba.
Yanzu fa ka ce min kanka na ciwo, sannan ƙirjinka na bugawa.
Gaskiya ne. Na ce kaina yana ciwo, ƙirjina yana buga. To ai babban maganin shine Ridwan. Kuma na san inda na zo na samu inda farin ciki na yake, na gamsu.
Ya kamata ka sha maganin.
Na riga na samu labarin inda ɗana yake.
Ridwan ya dawo? An gano shi? A ina ka gano shi? Wa ya gaya maka?
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki.
Wayo Allah, ɗana ya
Tun da kika ga ina farin ciki, ai ke ma kin san na samu kyakkyawan labari ne. Ridwan yana hannun ƙanina. Ya ƙi sanar da mu ne tsawon wata guda kenan. So yake sai ya ga yaron ya nutsu, to kuma alhamdulillah addu'ar da muke Allah ya karɓa.
Dan Allah ka mun bayani. A ina ka ji?
Dan uwa da jiki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ina ji.
Yanzu ina ganin ya zama dole man ɗauki sababbin ma'aikatan tsaro sun ci albarkacin Ridwan.
Masha Allah. Kai, na ji daɗin wannan labarin sosai da gaske.
Do Allah a tura a je baya a kamo kajin nan guda biyar a yanka su, a soya, a baya sadaka.
Insha Allah. Ai ba kai kaɗai ba.
Abu a duhu, abu a duhu.
Na sani ina shigowa gidan nan hanci na ya tabbatar mun lalle an daɗe ana yin babban hidima don a tare ni da shi, amma ku yi haƙuri.
To yaya ci kenan tun da ka matsa, mu je.
Kana nufin ka ce mun ba a nan yake ba? Kada ce yana boss quarters.
Wani saurayi ne irin maji ƙarfin nan, kuma na ga kamar a tsaye yake, ya sha giya ne ko ma dai menene, yana ta tangaɗi.
Sai masa ya shigo.
A'a, haba haba. Tsaya mana mai gadi, wani irin ka ce ya shigo? Kamata yayi ka fara zuwa.
Habibullah, tun jiya kake ƙara min ƙauna da kaifin, musamman da ka ban albishir cewar ya daina wa'annan abubuwa. Ko yanzu Allah ya ɗauki raina, alhamdulillah. Ka ɗanɗana min damuwa a zuciyata, ka haddasa min matsala a rayuwata, ka gayyato min tashin hankali da masifa wanda ban taɓa ɗanɗana shi a rayuwata ba. Da wannan albishir ɗin kake cewa in zo gidanka.